Tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci da yake cikin makarantar sai ijidi da ke nan garin Maradi. A mun kare tafsirin Suratu Shura, yau kuma insha Allah za mu shiga a tafsirin Suratu Fussilat. Haka ne ko? Suratu Fussilat sura ce makkiya, ayoyinta guda 54 ne. An kira ta da wannan suna cewa Fussilat saboda Allah subhanahu wataala ce kitabun fussilat ayatuhu, shi yasa aka kira ta da sunan Suratu Fussilat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da suna Allah subhanahu wataala mai rahama mai jin kai, za mu shiga tafsirin wannan sura mai girma. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Hamim. Hamim kama alif lam mim take, kamar sad, kamar nun, kamar qaf, kamar kaf ha ya ayn sad, kama alif lam ra, alif lam mim sad, alif lam mim ra, taha, tasin, tasin mim. Dukkansu ma'anoninsu guda ɗaya ne, mana dukkan suna koyar da abu guda cewa babu wanda ya san ma'anarsu sai Allah subhanahu wataala. Wannan ita ce fassarar mafi yawan malamai, domin malamai sun yi saɓani wurin fassara waɗannan kalmomi da Allah subhanahu wata'ala ya fara buɗe wato surori da su. Wasu malamai sun ce suna cikin abubuwan da Allah ne kaɗai san ma'anarsu, babu wanda ya sani sai Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan shine tafsirin mafi yawan malamai, ko abin da mafi yawan malamai suke ɗauka game da waɗannan ayoyi na Alkur'ani waɗanda ake ce ma al-huruful muqatta'a. Amma wasu malamai kuma suna cewa suna da ma'ana, ma'anarsu sunayen surori ne. Mun gane ko? Ma'ana sunayen surori ne shine ma'anarsu. Kakan kace sunan sura ne, ai ka ba da ma'anarsu kenan. Mun gane ko? Wasu kuma malamai suna cewa sunayen Allah ne. Wasu malamai na cewa ma sunayen Alkur'ani ne. Kuma duk da dalilai suke kawowa, amma dai zance wanda ya inganci cewa babu wanda ya san ma'anarsa sai Allah. To me yasa Allah subhanahu wataala ya zo da su a cikin Alkur'ani? Domin Allah ta'ala ya nuna ma duniya ta can da yanzu cewa Alkur'ani sabkake ne daga Allah. Qur'ani mu'jiza ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mu'jiza ce kasancewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama gabanin Alkur'ani ya sabka gare shi bai taba rubutu ba, bai taba karatu ba, kuma an gan shi yana karatu yana rubutu. Abinda ba yiwa ce dare ɗaya ka koya. To kaga mu'jiza ce ko? To ƙarin mu'jizan kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya zo da wasu kalmomi da wasu haruffa farkon surorin Alkur'ani don a ƙara tabbatar da wannan mu'jiza ne. Larabci ne, amma irin tsarin da Laraba ba su taɓa yin magana da shi ba. Dan da ya ƙara tabbata cewa zancen Alkur'ani mai girma zance ne daga Allah subhanahu wata'ala. Mun gane ko? To sai Allah subhanahu wataala ce kitabun ko tanzilun, Alkur'ani sabkakke ne. Ma'ana tanzilu shine littafin da ake saukar da shi a hankali a hankali, ba gaba ɗaya ba. A cikin Alkur'ani akwai waɗannan kalmomi guda biyu, akwai tanzilu, akwai inzalu. Tanzilu shine saukar da Alkur'ani munajjaman muqatta'an, yanke yanke, ɗaya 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 ɗaya, a saukar da aya ko a saukar da aya biyu ko a saukar da aya uku ko a saukar da aya biyar, haka dai sannu sannu Allah subhanahu wata'ala ya cika saukar da Alkur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai kuma inzal.
Inda kaga Allah ya ce nazzalahu, to yana nihi tanzili ne. Kuma ga tsarin larabci yake: nazzala yunazzilu tanzilan, anzala yunzilu inzalan. Inda kaga anzalnahu wa yunzilu, to abin da yake nihi shine mai inzal, saukarwa gaba ɗaya, sauka gaba ɗaya. Allah ta'ala ya saukar da Alkur'ani baki ɗaya daga wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya saukar da shi a cikin Lauhul Mahfuz gaba ɗayan shi, tun daga Suratul Fatiha har min aljinnati wan nas, ba daga Bakara har nas ba, tun daga Suratul Fatiha, ita ce farkon Alkur'ani. To tun daga can har min aljinnati wan nas gaba ɗaya. Sa'an nan kuma da Allah subhanahu wataala ya so ya saukar da shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ce a je Suratul Alaq a saukar da aya huɗu ko biyar can ƙasa ƙasa, a ɗauko waɗannan suro ayoyin a saukar da su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga tsakurowa aka yi, kuma bayan wasu lokuta, wata da watanni, kuma aka yi ni aka tsake tsakuro wasu, farkon Suratul Muddathir, bayan su kuma aka tsakuro wasu, Suratul Muzammil. Haka dai ana tsakura, ana tsakura, haka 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 zanki a saukar da ayoyi, a saukar da sura, har aka shekara 23. To wannan shine tanzilu. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce tanzilun, shi Alqur'ani sabkakke ne, ma'ana Allah ya saukar da shi a hankali a hankali. Kuma wane ne ya saukar da shi a hankali a hankali wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine mala'ika Jibril. Qul, Allah ya ce ka ce masu, nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi. Ran tsarki ne ya zanki saukar da Alqur'ani sannu sannu daga wurin Ubangijinka da gaskiya. Li yuthabbita alladhina amanu, dan ya tabbatar da waɗanda suka yi imani, wa hudan wa bushra lil muslimina. Alqur'ani shiriya ne kuma albishir ne ga musulmi. Wata aya Allah ta'ala ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Lalle Alqur'ani lalle sassabkarwa Ubangijin talikai ce. Wa ya sauka da shi? Nazala bihi ruhul amin. Wanda ya shida da shi shine mala'ika Jibril, ran da yake amintacce mai rikon amana. Ala qalbika, ya sauka da Alqur'ani ga zuciyarka, litakuna minal munzirina, dan ka zamanto ya Rasulullahi daga cikin masu gargaɗi, masu tsoratar da mutane daga azaban Allah subhanahu wataala. Zaka Allah ce tanzilun, saukake ne daga wa? Sai Allah ya ce minar Rahman. Alqur'ani ya sauka ne daga wurin Allah, ma'ana asali wanda ya saukar da shi ga mala'ika Jibril shine Allah. Amma wanda ya sauka da shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake zuwa ya samu manzo Allah ko cikin kogon Hira, ko cikin gidan manzo Allah, ko masallaci, ko wani wuri cikin daji, ko wata unguwa, wanda ya wannan shine mala'ika Jibril. Amma ka ganin sai Allah ya ce tanzilun minar rahmani. Qur'ani sassabkarwa ce a hankali a hankali daga Ar-Rahman, Allah subhanahu wataala mai gaban makyauta, Ar-Rahim,